Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya, uwarmu ƙasarmu Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale zare da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din, kamar yadda kun sani, bana ci ni kadai, akwai 'yan matan nan mai suna 28, wanda a yanzu haka ta samu karin suna guda ɗaya. Kana iya kiranta Ciba Kiba, kana iya kiranta Foundation, kana iya kiranta Lashe Money. Idan ka gan dama zai ka ce ta hannun daman wani, amma dai ba zai a ji mutuwan shirki a bakina ba. Bari mu ji daga bakinta cikakken sunan.
Ai da ka faɗa ta hannun daman wani, shi wani bai da suna ne?
Kai, wato abu da yana hada da kai.
Shi wani bai da suna.
Silili, kana da neman rigima wallahi.
Rigima wani irin?
Saboda idan na doga manumfashi na, na yi maka fu, ba zai ka ya zama kusa da ni ba.
Ha ba, in ji wa ya gaya maka.
Abu ga ka kaman wan kullum, kaman Kumbo, kaman Katanta.
An ce maka.
Kaman ke, kaman Samsu Haya Haya Sani, duka ku ba ci ba kiba.
Ba ka ga an fiyaye mu ba, ka ga an fi roshin akan ba.
A fi roshi. Wai ne zai rashi a kanki?
Ka duba ka ga shi.
Ka je ka doka buhu shinkafa 17 a wata ɗaya ka ci, ba zai ba kiba, me amfanin shi?
Wallahi an fi kawo mana hari in gaya maka. Kafin a ɗauke ka sai an wahala. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kamar kullum. Sunana Fatima Idris Abdullahi, Fati Shuwa Nasarawa. A gefe guda, kuna iya kirana da 'yar hannun daman yayanta, wato Shamsuddin Yahaya Sani. Na'am. Amma ko ni na bakin cikin.
Allah, na gode maka.
Wani na bakin cikin.
Ni ba bakin ciki ba, bana son cusa kai ne.
Gwara ka cusa ne, dan zaka ji kunya.
Mutum yana cusa kai amma ba kwarjini.
In ka cusa
Shi Samsu Haya Haya Sani din, na san mutum kirki ne, amma kana cusa kai. Mutum da matan shi, ka bari shi ya shakata mana.
Mata nawa aka ce yayi?
Guda hudu ne.
Ah, to.
Ok, zai ka shiga na hudu kenan. Wallahi tallahi ba ruwana.
Amma ni ai cewa nike yayana ko? Ai yayana ce.
Bari pastor yana kallon ka ai, Pastor Gubuci yana kallon ki.
Shi ma babana pastor ai ya san cewar Shamsu yayana ne. Kuma kai ma fa ka sani fa, kana take sani.
Shi yaya din. Na tabbatar. Na tabbatar. Ko Gangare dai? Gangare dai ma ya tabbatar.
Shi ma ya tabbatar.
Yazid Gangare dai ya tabbatar.
Shi ma ya tabbatar. Haka ma na can ɓangaren. Wato Oga Malami shi ma ya tabbatar.
Shi ma ya tabbatar din.
Ya tabbatar da cewa.
Wallahi maza ki hada fada, ba ruwana, wallahi tallahi. Ba abun da ya hada girgi da
Babu wani faɗa, menene abun faɗa?
To, Fati Silili.
Na'am, babana.
Kamar yadda mun sani al'adun wannan shiri din. A duk Durba muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun gayyata baki a cikin wannan shirin.
Kwarai da gaske.
Walau wanda yana tare da wannan shirin, walau kuma wanda yana so mu tallata ainihin yanayin al'adunsu da kuma harshensu, abun da ana ce culture. Haka ne?
Haka.
To a yau din ma ba mu yi kasa a gwiwa ba. Allah ya ba mu ikon karban wato bakuncin ɗaya daga cikin wato yar matashiya wanda daliba ne. Kuma wani babban abu mamaki, aikin jarida tana koyo.
Masha Allah.
Kuma tun da aka fara wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, akwai guduman da tana bayar a cikin shirin. Tana tura sakonni, wani zubin ma ta kira waya bata samu ba. To yau ta ce zai ta yi Zai ta yi tsallen kwado ta shiga, ta zo shiga cikin shirin Najeriya Daya Harshe.
Sai da gidanta ta shigo.
Amma kai tsaye bari mu je gare ta domin jin cikakken sunanta.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Hajara Shu'aibu Yankari. Kuma ni ina tare da DITV Alheri Radio da ko da yaushe. Sannan ina bibiyan shirye-shiryensu. Saboda tun kafin na shiga makaranta ina bibiyan shirye-shiryensu da suke yaɗa, suke gudanarwa.
To, ni ɗaliba ce a Kaduna State Polytechnic, wanda aka fi sani da Kadpoly. Ina karantar Mass Comm, wato aikin jarida kenan.
Aikin jarida kenan.
To, abin da ya sa kenan nike sha'awa in ga ina tare da kowane tasha na gidan rediyo ne, walau ga gidan rediyo ko kuma gidan TV, duk ina tare da su a
To, kafin a je magana gidan TV din, sunanka ne ya burge ni. Wallahi sunanka, ka ce ya sunanki?
Abdullahi Hajara Shu'aibu Yankari.
Abdullahi.
Abdullahi ne fa ya burge ka
a ciki. A'a, kai kuma ka yi bakin ciki. Saboda idan ka yi bakin ciki, ka cire sunanka a cikin sunana.
Abdullahi sunanta zai
Amma ina zuwa, menene sunanka? Kai menene sunanka?
Sunana Fatima Idris.
Ehe. Tsakaninka da Allah haka ne sunanka?
Sunana Fatima Idris Abdullahi.
Da Malami na nan kusa, Haruna Malami, zan ce ya fada cikakken sunanka mu ji.
Sunana Fatima Idris Abdullahi.
An zo wurin. Ai dole ko an ki an so, dole a ce mai Iya miji baba.
iya, mijin iya baba. Dole a ce mijin
Dole a ce ma iya miji baba.
A'a.
Eh?
Dole a ce mijin iya, mijin iya.
Dole a ce iya miji.
Mijin iya.
Iya miji.
A'a, to ban.
Dole da menene kenan da Hausawa?
Dole a ce wa mijin iya. Mijin iya.
Miji iya. That's baba mamanka kenan.
Yau, a'a.
A'a. Kamar dai za a ce wanda mamanka
mijin mijin mahaifiya, mijin uwa.
Mijin mamanka.
Eh.
Dole mamanka da babanka ya siya mata, dole sai ka ce ma matan mamanka. Yankari. A'a, dole ka warware jelen da ta bawa.
Ai ko ta warware ba za ka gane.
Ka bari mana, ai bari ki bari. Ina da kwakwalwa, Allah ya bani kwakwalwa da basiru, fati silili. Dole babanka, idan babanka ya siya mata, matan da babanka ya siya, dole sai ka kira shi mama.
Eh, dole ne za ka kira.
Shikenan ai.
Amma kuma ka san Hausawa da suka ce dole a kira mijin iya baba, suna nufin kamar idan baka tare da asalin babanka, idan ta ƙara aure, to wanda take aura, dole ka ce mai baba.
Dan ya zama baba.
Ya zama
Ka yi revise, ka yi revise. Ka koma baya. Idan babanka ya yi siya wani mata,
A'a, idan mamanka ta yi wani mata ko babanka ya rasu ko sun rabu, to idan ta sake aure, to in ta sake aure, wannan mijin da take aura ba fa babanka ba. To mijin da take aura dole ka ce
Duka ɗaya ne, duka ɗaya ne.
Idan za ki kwana a nan kina mai kwatance.
Idan mamanka ya mutu, baban ya yi sabon mata, dole kai yaron maman da ya tafi sai ka kira wancan. Duka ɗaya ne. Matsala din, ni ma da ke duka ɗaya ne. Ni kabila ne, ke kabila ne. Saboda zama da doka kanwa kanka na yi fari. Kin zauna da Hausawa, kana jin Hausa, shine kana yi. Ni na, mi
Jakin Kano ba? Ko da ka ce aladen Kano ne ma kai.
Fi lugatul Hausaniya.
Askut, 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 askut. Shinu tudura tugola.
Askut. Na yi aski mana.
Ni ba aski ba. Aski anak ana nisai bin shinu. Kan shifta aski anak nisai shinu. Ana gulta askut, ma'ana kai shiru.
Shine na ce da na yi aski sai na ja baki na yi shiru. Ka ga baka da kokolo. Askut. To fi askut inda gangare da
fi. Ana tara ma nagdar lek. Hausa ma ta'arif Hausa kawai askut. Kan tudor sai Ibo.
La, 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 la. Fi Iboniya.
Kula kawai askut. Khalas. Shugula tudor tugula da ma tagdar. To askut kawai bika.
Ma tagdar din.
Ma tagdar.
Shi dar din.
Dar.
To ai shikenan. Bari mu dawo ga Abdullahi, Malam Abdullahi. A yau Allah cikin ikon shi ka samu shiga kafa sadarwa da DITV Alkhairi Radio.
Kuma a cikin shirin Najeriya.
Cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A matsayinka na ɗalibin, wato dai kana koyon aikin jarida, bari mu koma baya, me ya jawo hankalinka wurin ganin ka fara kasancewa da wannan shirin tun kafin ka shiga karatu din? Gashi har ka shiga kana bibiyan wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam.
Eh to, a gaskiya kaga ko daga sunan shirin ma za ka tabbatar da cewa lallai shirin nan na musamman ne. Wato Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Kenan kin ga ana nufin cewa Najeriya ɗaya harshe daban, Najeriya ɗaya ce, amma za ki ga yare daban-daban, al'adu daban-daban. Za ki ga kowa da yanayin da suke gudanar da al'amuran yarensu, al'adunsu kenan.
Kowa da al'adunsu.
Yawwa, kowa da yanda suke gudanar da al'adunsu.
To gaskiya shirin nan tun kafin na fara, tun ina secondary school, tun lokacin da aka ƙirƙiro da shirin nan ina ganin cewa na yi ƙoƙari na kasance da shirin, sabida yana faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa. Kuma ga dukkan gaskiya tun dama na tashi ina son aikin jarida, to duk inda na ga wani ɗan jarida ɗan uwana sai in ji kawai ina son shi. Sabida mene? Sabida kawai yana aikin da nike fatan Allah Ubangiji ya sa ni ma idan na gama karatu in zama cewa ni ma na zama 'yar jarida. Sannan wannan shiri gaskiya yana matuƙar faɗakarwa kuma yana ilmantarwa, sabida kin gani ko da gurin haɗin kai, za ki ga shirin yau an ɗauko wannan ƙabilan, gobe an ɗauko wannan ƙabilan, duk sabida menene? Duk sabida ana so a zama ɗaya, ana so a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya ne.
Amma ke ma ƙabila ce?
Eh to, ni ƙabila ce. Tunda kin ga tun daga sunana za ku ji akwai Yankari a ciki. To ni ɗin 'yar asalin jihar Bauchi ce.
Yankari? Akwai Yankari.
Eh, Yankari. Sunan family name ɗin mu
kenan. Me ya kawo sunan kare a cikin family naku?
A'a, Yankari fa, ba kare ba.
A yanka kare?
Aka ce ba, eh, a yanka kare.
Yankari.
Okay, Yanke. To.
To su Yankari wani yare ne?
Eh, ni gaskiya asalin mu 'yan jihar Bauchi ne. Jihar
Wannan ki, yanzu ka yi magana. Mu asalin mu jihar Bauchi, jihar Maiduguri. Kai, wato kuna mahaukata da Maiduguri kenan.
A'a, muna maƙwabta ne.
Maƙwabta ba mahaukata ba.
Maƙwabta ba mahaukata ba.
Akwai lokacin da na ga an ce akwai wani gari ma yanzu da Shuwa sun kirkira garin a Bauchi State. Wanda ku, wai me yasa ne kuna da shige-shige ne, Fati Shuwa?
A to, tsabar zaman lafiya da son
haɗa kai. Ai, ka ga zaman lafiya ne, sannan kuma muna son ka ga cewa an samu haɗin kai a cikin al'umma. Shine dalilin da zaka ga wannan Idoma ne ya zo garin Hausawa, kaman ko a ce ƙasar Kano kenan, ko Katsina ko Bauchi, tunda duk za a ce ƙasar Hausawa ne. Za ki ga Idoma ko wani Bayerabe ya zo ƙasan nan, ya ga cewa shi ma bara ya kafa tashi tubalin a guraren. Kin ga ko ai duk hakan yana so, yana
kawo haɗin kai. Ya kafa nashi tubalin a wurin ko?
Eh.
Kin ga kamar yanzu ai kin ga ni ƙabilar Shuwa ce. Lakin na dor na ɗile Ibo.
Ibo, ledor Ibo.
Ledor na ɗile Ibo.
Ledor gangari de Niger.
Ana Arabiye, lakin na ɗile Ibo.
Da kin kuma fi Niger.
To kin ga inda ba na son zaman lafiyan, ba ma son haɗin kai, da ba zan ba shi aure ba. Amma kin ga yanzu aure yake nema a gurina.
Kuma yanzu ga shi mijin da zai ka aura kuma shi ma ai kabila ne ai ko?
Shi ma mijin da zan aura kabila.
An ce. To wannan haka yake. Malama Haju, masu iya magana sun ce wanda yana kallon ƙwallo ya fi wanda yana buga ƙwallon gane kurakurai. A matsayinka na ɗalibin ilimi wanda kana karatun aikin jarida, kuma Allah ya sa kana ɗaya daga cikin wanda yana bibiyan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. A ta ɓangaren ki, menene da menene kana jotting idan ka gani wanda watakila kana gani abu din bai yi ba, in so samu ne zai a yi gyara, ko ko wani abu ne kana gani ya kamata a ƙara domin shirin ya zo ma masu kallo da saurare yadda suna so?
Kamar yadda suke so.
Eh to gaskiya alhamdulillahi kuna iya bakin ƙoƙarinku na ganin cewa yau mun ɗauko Bafulatani, gobe za mu ɗauko Ibira, sati na gaba za mu ɗauko, ga dai yaruka nan daban-daban. To gaskiya kuna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinku ganin cewa kun ilmantar da mutane ta wannan hanyar, kun faɗakar. Sannan kamar yadda ka ce, za ka ga majority idan zan kalli shirin, in zan shirin, mafi yawanci idan zan kalla shirin ko kuma zan saurara a rediyo, za ka gani da 'yar biro na da takarda na a kusa, saboda menene?
kalla
Za a gaya wani abun, za ka gani baka ma taɓa jin yaren ba, ko kuma baka taɓa jin abin da za a gaya ba dangane da yaren. To za ka ga cewa kai ma ka ƙaru ne. Saboda ko da wani guri idan ka ji, oh, za ka tuna fa, eh, na taɓa jin wannan kalman ko na taɓa ganin wannan abu a guri kaza. To hakan na gaskiya kuna bakin ƙoƙarinku.
Hakan na nufin ba mu da gyara kenan?
A gaskiya ni dai ta nawa ɓangaren.
Kar ka ga wannan glass din ya baka tsoro fa.
Kar ka ji tsoron wannan glass din, ba komai a ciki wallahi.
Ai ni ma ka gani ma da gilashi a tattare da ni.
Kuma haka ne fa.
To ka gani.
Haka ne.
To gaskiya ni dai a iya nawa tunanin da iya nawa hangen ban ga wani matsala ba. Sai dai to kin san an ce ɗan adam ajizi ne.
Wannan gaskiya ne.
To zai iya yiwuwa akwai gyara ta wani fannin, amma dai to ai kuna ƙoƙari ganin cewa kun gyara.
Kin san shirin Kacokan muna yin shi ne don masoyanmu, domin idan ba sa tare da mu, to mu ma ba za mu zauna a nan ba.
Haka ne.
In ba su, in ba ku ba mu, in ba mu ba ku.
Ba mu ba ku,
Wannan haka Kwarash, kwarash, kwarash ci baki ba.
ne. Dole mu yi muku abin da kuke so.
To wannan haka yake. Fati Silili, yau na ga abu ya zama daban. Kamar kunya kunya kana ji ko? Ba ta ido, amma yau dai na ga alama, akwai alamun jin kunya.
Yau ai daughter da daddy ne suka tashi.
Oh, yau daughter da Eh, yau kana baba din.
Yau ina baban. Ina baban sosai.
To, Allah sa dai kar a lashe mu ne wani. To wannan haka yake. Fati Silili, akwai kundin saƙonni masu kallo da saurare, wanda bari mu tsunduma cikin shirin domin karanta kaɗan daga cikin sakonnin da aka turo. Kamar yadda muna faɗa muku a kullum cewa ku ringa turo saƙonni masu ma'ana. In ba ku manta ba, sunan wannan kafa DITV Alheri Radio. To ka faɗi alheri ko ka ja bakin ka yi shiru.
Wannan gaskiya ne.
Numban wayan da ana turo sako shine 080 91 91 99 9 sai 2 a ƙarshe. 080 91 91 99 92 ko? 2 ne a ƙarshen ko? Ko na faɗa kana ji ne? Wannan numban da zai a turo saƙonni. Kuma a kullum a masu kallo da saurare muna ganin sakonninku a yanda kuna cewa muna burge ku. To muna jin daɗin yadda kuna yi. Amma masu iya magana sun ce yabon cuta kuturci.
Haka ne.
Kamar yadda mun faɗa muku, wannan shirin har yanzu yana nan a kasuwa. Ku nuna mana ana tare. Ku ɗauka wani ɓangaren na cikin wannan shirin shine zai nuna mana cewa bari mu yi na gayu, ana tare ko? To don haka Fati Silili, gare ka.
To saƙonmu na farko yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Kabiru Yalo mai kayan mashin a sabuwar Fanteka Kaduna. Hakika muna jin daɗin shirin nan matuƙa, muna muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. Malam Kabiru Yalo, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Salam shirin Najeriya ɗaya harshe dambam. Sunana Hajiya Khadija Nasidi, mahaifiyar Zainab Hussaini Mato daga Tudun Wada Kaduna. Ni dai uwa ce a wannan shirin, ina muku fatan alkhairi. Muna godiya.
Mun gode mama. Mama.
Sunana Zara daga hayin Malam Bello, masoyiyar shirin. Ina yi wa baƙi barka da zuwa, da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya.
To, mun gode. Bakuwa ne ai. Bakuwa ne guda ɗaya, eh.
Najeriya ɗaya harshe dambam. Sunana Yakubu Luka daga Barakallahu. Kwana biyu ba mu ji motsin ɗan Yarbawa ba. Allah ya sa lafiya.
To, maji daɗin Barakallahu, ai ka san yau da wane ne gobe da wane ko? Wannan haka abu yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Princess Amina Mina, hayin Ɗanmani. Duk da cewa yau na fara kallon ku, amma shirin yana burge ni, da fatan za ku saka ni cikin masoyanku.
Sunanta wane?
Princess Mina.
Princess Mina.
Mina, eh.
Princess. Menene ana ce Mina?
Mina? Amina ne ai.
Amina ne. Irin an kira sunan da slangs kenan.
An yi mai kuskure.
To yanzu bari in tambaye ka, idan zai ka kira sunan Abubakar Ladan da slangs, ya zai ka faɗa? Yanzu ake misali ya ce Prince Mina ko?
Eh, za ka iya ce mishi ABK.
ABK. Da slangs kenan.
Eh.
Abubakar Ladan. A'a, ai wannan kin kira, kin yi spelling ne, amma idan zai ka kira cikakken sunan da slangs.
Eh, amma in ka ce ABK ma an san me kake nufi, an san wani suna ne kake nufi, Abubakar ba.
To Prince wane ne?
Princess Amina Mina.
Princess Amina Mina, muna godiya da wannan sako.
Saka ki cikin
Sugulugulundum. Sugulugulundum.
Ƙwarai da gaske. Sunana Hajiya Hadiza Bamali, ahalan wa sahalan. Yarana, ina muku fatan alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke. Ubangiji Allah ya ƙara muku basira.
Amin summa amin, mama.
Allah ya saka da alkhairi.
A ci gaba da sa mana albarka ko?
Kullum shi muke buƙata ba. Najeriya ɗaya harshe dambam. Allah ya sa mutane su yi amfani da darussan da ake koyarwa a cikin wannan shirin. Sako daga Rabo Abdullahi, Sarkin Sabon Layi, Kurmin Mashi, Kaduna. To amin.
Allah, muna godiya Meloni. Ranka daɗe.
Assalam, sunana Sadiqa Hussaini Jibril, 'yar Fulani.
Daga unguwar Kanawa, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Muna godiya, Malama Saddiqa.
Muna godiya.
Daga Yahaya Iliya Mai Giginya, ɗan Inyamurin Hausawa, ina alfahari da wannan shiri. Allah ya ƙara zumunci. Amin.
To, mun Malam Iya ko Saddiqa sunan shi?
Malam Iliya. A'a, daga Yahaya Iliya.
Haya Haya Iliya.
Yahaya.
Haya Haya Iliya.
Yahaya dai.
Okay. Haya Haya.
Shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Sunana Hauwa Ali Tijjani, ina muku fatan alheri. To muna godiya, Malama Hauwa.
Mun gode.
Sai saƙonmu na ƙarshe yake cewa, Assalamu alaikum, amarya ke da babanki, ina muku fatan alkhairi. Sannan ina gaida rankatakaf ma'aikatanku, ina tare da ku a daidai wannan lokaci. Ku tashi lafiya. Daga Nasir Abu Hanif, wato ango mai jiran gado. To muna godiya, Nasir.
Wai ya aka yi sun san ke amarya ne ai, kamar kina jin kunya. Ki ci gaba da karanta saƙonni, ka kasa magana.
Saƙonmu na ƙarshe, muna godiya, Nasir Abu Hanif, ango mai jiran gado. To Allah nuna mana.
To ban gane ba, shi ya ce maka amarya kuma shi sunan shi ango mai jiran gado.
To ba kai ya ji kana kira da wannan sunan ba?
Kai. Patricia, ki fita ido na in ga haske.
Shi ya ji kana kira.
Kar ku ne da mu a bebe fa, ban gane. Ya ce amarya kuma ke ma amarya mai jiran gado ne ai.
To ko da lokaci yana iya kasancewa ango, kai ma kana iya kasancewa ango ko da Ni na sani ne?
Angon we? To wannan haka yake. Malama Hajo, bari mu ji ta bakinki akan muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai kafin mu tattara inamu inamu mu sata.
To gaskiya kamar yadda kuka sani cewa zaman lafiya shine ginshiƙin rayuwa. Sabida idan da zaman lafiya za ka ga komai na rayuwa na tafiya yadda ya kamata. Saɓanin haka ko idan babu zaman lafiya kullum kana cikin ɗar ɗar, me zai faru, me zai je ya dawo. Saɓanin ko idan da zaman lafiya za ki gani ana zaune guri ɗaya, yare daban-daban, al'adu daban-daban. Ko ana zaune inuwa ɗaya ba za ka taɓa ganewa ba sai ƙila ko an juya baki. Zaman lafiya ne ke kawo haka.
Wannan gaskiya ne.
Saɓanin idan babu zaman lafiya a guri, za ki gani wannan ma wannan baya son ya shiga cikin wannan yare, wannan baya son ya shiga cikin wannan ƙabila. Ko kamar dai za ki ga kamar hantara, za ki ga kamar ana hantaran juna ne.
Ana ƙyamatan juna.
Okay, ana yin ƙyamata.
Eh.
Ƙyamata shine hantara din ko? To amma ban tara numfashinka ba, Malam Hajo, bari mu waiwayi ɓangaren makaranta a matsayinka na ɗalibin ilimi. Idan muka lura, zai mu gan cewa so da yawa mutane yanzu suna ƙoƙarin raba kansu. Amma wannan rabon kan da mutane suna yi, da abun ya shiga har makaranta ne. Tunda zai ka ga makaranta ga kujera ta Matthew, ga kujera Musa, ga kujera Ardo, ga kujera Ladan, ga kujera Gangiride, duk an haɗa su a wuri ɗaya. Yaya kina gani ana zaman lafiya a makaranta din, amma idan an zo waje sai a nuna cewa ba a tare?
Ai wannan kamar ya riga ya zama ruwan dare, saboda har makarantar ma ya shiga. Eh, makaranta ya shiga daga ciki. Saboda za ka gani wannan zai ce, a'a, ba al'adar mu ɗaya ba, kamar ba addinin mu ɗaya ba. Za ki ga, a ni ba zan yi ƙawance da wane ba saboda ba ma addini ɗaya. A'a, ni ba zan yi ƙawance da wance ba saboda ba ma al'ada ɗaya ko yare.
Ba kwa al'adu guda ɗaya.
Yawwara. To za ka ga cewa ma ko gurin zama, duk da dai an san cewa rayuwar makaranta ba wai za ka zaɓa ma kanka gurin da za ka zauna ba ne. Duk inda ka samu za ka zauna. So ba ka da yanda za ka yi. Ko da ba kwa mu'amala, ko da ba kwa mu'amalan arziki da mutum, in dai aka zo lokacin karatun nan, to fa ka tabbata duk inda ka samu zama za ka yi.
Dole a haɗu dai.
Dole ne a haɗu.
Dole a haɗu.
Dole ne a haɗu.
Kamar yadda baki da hakora kullum suna tare.
Kullum suke tare.
Yanzu dai duk kabilanci dai dole dole sai an yi mu'amala tare.
Dole sai an yi mu'amala.
To me zai sa ba zai a dawo a gane wannan matsala din, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da kasan gaba ne wai ba?
To, abin da al'umma ba su ganewa kenan. Ban ga me faɗuwan mutum idan ba kwa mu'amala tare. In kuna mu'amala tare duka kuma kanku kwanciyar hankali ne, saboda za ki ga ko a waje kuka haɗu, za ki ga, a na san wancan fa. Za ki ga ma in kika tsaya kina magana ko kaman a ce a ɗauka al'ada, wani yare, wani addini daban. In kuna tafiya kawai kaman ke da irin 'yan addinin ku, in kuka ga wani addini daban, Ka tsaya kuna mu'amala, kuna gaisawa, sai kiga har abin na ba mutane mamaki.
Malama, Malama
wanda ban ga abin mamaki a ciki.
Yanzu gashi ni kwanan nan ma zai bi ni wai ya je ya ga garinmu, amma fa ta Sambisa za mu bi.
Waye zai je?
Kai din.
A'a, ki je dai da na hannun daman ka.
Ka manta sanda na je garin
A'a, ki doka gangare dai. Yanzu dai kai tsaye saboda lokaci, ka faɗi magana ɗaya zuwa biyu. Ina ganin wannan firan dole zai mu dora daga inda muka tsaya, amma ka faɗi magana ɗaya zuwa biyu din haka haka sai a hada a wuce.
To gaskiya dai zaman lafiya ya kamata a ce ko ina muna wanzar da zaman lafiya. Ya kamata mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin
Tsintsiya wanda an dora ka ɗaya, haka ne.
Yawwa, to duka mu zama a zaman cewa to ana tare gaba
ɗaya. Ana tare, irin ana tare ɗin nan. Ko ke ma dai gayu din ne. To wannan haka yake. Fati ci ba ki ba daga gare ka.
To amma ni ma dai sai dai in ma baƙuwa fatan alkhairi. Fatan Allah ya taimaka, Allah kuma ya sa a cimma buri.
Wannan haka ne.
Ya ƙara mana
zaman lafiya. Ke ma din Allah sa a cimma buri din.
Amin.
Allah nuna mana lokaci. Ai wannan shine duka ana tare.
Kai addu'a babana.
Yawwa. Ai to ga gingiri dai yana maka guda. To muna ba masu kiran waya haƙuri, duba da cewa ga waya sai filingi yana yi haka, yi haka, ku yi haƙuri, lokaci bai ba mu dama mun doka ba, amma Allah ya yarda ranar Durba mai zuwa za mu yi iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun doka wannan shirin. Sannan sauran wanda sun turo saƙonni muna ba ku haƙuri duka duka. A madadin rankatakaf shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin bakuwan da ta rako ki, ya sunanta ma?
Hajara Shu'aibu Abdullahi Yankari.
Hajara Hajiya Shu'aibu. A'a, wanda ta rako ki din.
Wadda ta rako ni Ni'ima Mas'ud.
Yawwa, Ni'ima Mas'ud. A madadin shugabannin wannan kafa na sadarwa na DITV Alheri Radio, mun ce ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa din, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Damban. Una bye bye.
Uwarmu ƙasar